بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا الخميس 27 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah 1446, daidai da 27 ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2025. Yau ma cikin taimakon Allah, Allah ya sake ba mu dama mun dawo domin ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a wannan jami'i mai albarka, wanda muna nan a cikin suratul Nisa, wanda muna sa ran yau za mu kai ƙarshen ta insha Allah. Bismillah.
Taimako a gurin malam. Sun kawo kuka ne akan idan suna da shago to kuma ɓarayi suna takura musu. Kwana biyu sai a zo a ɓalle a musu sata. To shine suke neman taimako a ba su abin da za su yi kafi saboda neman tsari da kuma maganin kasuwa.
Alhamdulillah, shi magana ta wato kafi ko na samun kasuwa ga ɗan kasuwa wanda ya buɗe shago, ko kuma don neman kariya daga sharrin ɓarayi masu haura wa mutane ko ɓalla shaguna. Babban abin da ake so na farko, mutum da abin da zai yi ya ƙoƙari ya yi shi akan gaskiya da amana. Mafi yawanci idan mutum ya tsare gaskiya da amana, to Allah yakan ba shi kariya a cikin dukiyarsa. Abu na biyu, idan mutum zai buɗe shago kamar da muka sani, a bisa al'ada akan karanta Alƙur'ani a yi tawassuli da niyyar neman kariya daga Allah da kuma samun buɗi. To duka wannan abubuwa ne masu kyau wanda muka gani magabatanmu suna yi. Duk da cewa na ga wasu mutane marasa zurfin tunani da ilimi suna nuna cewa kan ba shi da asali. Wannan kuma ya nuna cewa su ne ba su da asali. Domin duk inda za a zauna a karanta Alƙur'ani, a yi addu'a, a tawassuli, to ba maganan ka ce wai sai an kawo maka wani asar ko wani hadisi ko wani abu wanda yake zai gaya maka ga yanda aka yi wannan. Saboda zama ne a karanta Alƙur'ani a yi addu'a, babu inda Allah ya hana a yi hakan. Shi kuma addini gaba ɗaya asalin komai halak ne, sai abin da Allah ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Da haka ana yin wannan. Abu na biyu, akwai kuma abubuwa da yawa da ake yi na kafi. Misali, akwai suratul Kahfi da ake karantawa a jikin wato ganyen tumfafiya. Kowace aya ɗaya ganye ɗaya, aya 100 da guda biyar, sai a samu ganye 105. Aya farko a yi bismillah, a salatin annabi, a karanta aya ta farko, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Aya ta biyu ganye ɗaya, aya ta uku ganye, haka dai har a gama. An gama sai a samu tukunya sai a sa a ciki, to sai a je a binne ko a gida ko a shago ko dukkanin wani waje da ba a son wato ko ɓarayi ko ƴan fashi ko sharrin jinnu. To insha Allah idan aka yi wannan ana samun dacewa, Allah zai ba da kariya. Sannan akwai li'ilafi ita ma da ake tofawa a jikin tsakuwa. Kowace tsakuwa da ilafi ɗaya, sai a tofa tsakuwa 400. To kowace 100 sai a binne ta a gabas, yamma, kudu da arewa a shagon da ake sa rai za a yi kasuwanci a ciki. Idan kuma ba zai fasu ba, to sai a kulle shi kamar laya. A samu wani guri a gabas da yamma, kudu da arewa a maƙala su a wajen.
In gida ne ma ana yin haka. To insha Allah shi ma Allah yana ba da kariya daga dukkan sharrin ko mutum ko aljan. Wanda duka abubuwa ne wanda idan mutum ya riƙe su, insha Allah zai samu nasara. Ɓangaren kasuwa kuma akwai ayan nan, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan fadu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ana rubutawa kafa bakwai a sha, sannan a rubuta kafa bakwai a laya, shi ma a sa ta inda ake kasuwanci. Da izinin Allah ana samun dacewa a ga kasuwa ta buɗe sosai. Idan ma mutum mai yawo ne, to in ya layar sai ya sa a cikin kayan da yake yawatawa yake siyarwa. Idan kuma an samu dama, to ana samun toka ta gobara. Ka san duk da aka ce an yi gobara, yanzu da za ga mutane sun taru a wajen. To wannan toka sai a zuba a cikin wannan layar, ko zara au tijara ta kafa bakwai, sai a yi laya, sai a sa ta inda ake kasuwanci. To insha Allah Allah zai kawo jama'a sosai kuma za a samu alkhairi mai yawa. Allah ya ba mu dacewa. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Na'am.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Mafi yawanci in ka ji ya ayyuhan nasu ana magana da mutanen Makka ne. To amma yanzu ana magana da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Ya ku mutane ku sani, qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum. Hakika manzo ya zo muku, shine Annabi Muhammad. Ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku. Menene gaskiyar? Shine ya zo muku da addinin Allah. Addinin Allah shine gaskiya. Ya zo muku da Alqur'ani. Alqur'ani gaskiya ne. Fa aminu, dan haka Allah ya ce ku yi imani, khairan lakum, shine fi alkhairi a gare ku. Wa in takfuru, idan kuma kuka kafirce wa Allah, kuka ƙi yin imani da manzon Allah, ku sani fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Hakika abin da yake sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, shine yake mulkin su, halittarsa ne, bayansa ne. Don haka ƙin yin imanin ku ba zai cutar da Allah komai ba, domin sauran bayi da suka ninninka ku a yawa sun yi imani da shi kuma suna bauta mashi. Wa kana Allahu aliman, Allah ya kasance masani ne, Da halittarsa, hakiman, sannan mai hikima ne a cikin wato ayyukansa. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, yana magana da nasara a nan, la tagalu fi dinikum, kada ku dinga ƙetare iyaka kuna yin guluwi a cikin addinin. A kowane addini ana samun masu guluwi, masu ƙetare iyaka. To shine Allah ke jan hankalin nasara, ma'ana kiristoci, yana cewa kada ku ƙetare iyaka a cikin addinin ku. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq, kada ku faɗi komai game da Allah sai dai ku faɗi gaskiya kawai. Gaskiyar kuma shine tsarkake shi daga dukkanin abin tarayya, abokin tarayya, sannan Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata. Innamal masihu, kaɗai dai annabi Isa Almasihu, Isa ibn Maryama, annabi Isa kenan, rasulullahi, manzan Allah ne, wa kalimatuhu, sannan kuma kalmar Allah ne, alqaha ila Maryam, wanda ya jefa ta wato ainihin ga sayyida Maryam alaiha salam, wa ruhun minhu, sannan annabi Isa ruhi ne daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala na ya ambace shi da ruhun minhu, shi ake sa annabi Isa ruhun lahi. Dan haka annabi Isa ba dan Allah ba ne, ku tsarkake shi daga wannan. Ku daina kuma raba shi da cewa shi Allah ne ko dan Allah ne. Kamar yadda kuke cewa Allah uku ne, Isa Allah, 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 Maryam Allah. Allah ya ce to ku sani ba haka abin yake ba. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa gaba ɗaya. Wala taqulu thalasa, kada ku dinga faɗa cewa Allah guda uku ne, Allah da Isa da mahaifiyarsa. In tahu khairan lakum, in kun hannu daga barin wannan maganganu da kuka yi, wato da kuke yi na cewa Allah uku ne, to khairan lakum shine mafi alkhairi a gare ku. Ku tsaye da tauhidin ku, ku sani innamallahu ilahun wahid, hakika Allah sarki ne makaɗaici, mahalicci, abin bauta guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad, sarki ya tabbata a gare shi ya kasance Allah yana da ɗa, Allah ya tsarkaka daga wannan. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya dukan Allah ne, halittarsa ce, bayansa ne, kuma shine yake mulkin su gaba ɗaya. Wa kafa billahi wakila, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa wato isasshe, kuma shine shaida, kuma shine maishi akan dukkanin wannan abubuwa da manzo Allah sallama ya zo da shi, kuma shine maishi ga dukkanin bayansa. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce ni
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi. Da kuke cewa annabi Isa ɗan Allah ne, ko kuma ku ce mishi shi Allah ne, Maryam Allah ce, Allah Allah ne. To shi fa annabi Isa gaba ɗaya baya gudun kuma baya ganin ya wuce a ce mishi bawan Allah. Shi baya girman kai, yana ganin kamar ya wuce a ce mishi bawan Allah. A'a, lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi. Shi annabi Isa baya ganin ya wuce a ce mishi Cewa shi bawan Allah ne. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan mala'iku makusanta a gurin Allah su ma ba sa ganin cewa sun fi ƙarfin a ce musu bayin Allah ne. A dukkansu bayin Allah ne, kuma sun yadda a kira su bayin Allah, kuma suna alfahari a ce musu bayin Allah, kamar yadda mu ma muke alfaharin a kira mu bayin Allah. Abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganar mala'iku a nan, saboda daga cikin kafirai akwai wanda suke cewa su ma mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma mata. Amma a wani guri Allah yake musu raddi na cewa asqafal banati wa lahumul banun. Shin su za su zaɓi ‘ya'ya maza su ce su suka fi so, sannan kuma Allah shi kuma su wato ainihin su jingina mishi ‘ya'ya mata? Da sai Allah ce to da Annabi Isa da mala'ikun Allah makusanta duka ba sa ƙyamar a ce musu bayan Allah ne, bari ma suna alfahari da haka. Allah ce man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, dukkan wanda ya ƙi ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi girman kai, fasa ya hashiruhu ilaihi jami'a, da sannu za a tashe su zuwa gare shi baki ɗaya a lahira, sannan kuma Allah zai musu sakayya akan abin da suka yi wato na kafirci da kuma bijirewa Allah. Amma allazina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ka sa muna cikin su. Fa yuwafihim ujurahum, Allah ce za a cika musu ladan su, ba za a tauye musu komai ba. Wa yaziduhum min fadlihi, sannan Allah kuma zai musu ƙari daga falalarsa. Domin Allah idan ka yi aiki guda ɗaya, to sai ya ninninka maka wannan aikin daga falalarsa, saboda shi mawadaci ne. Ina fata na ganewa, kamar kai ne ka je ka yi aiki a gidan talaka, idan wuni ana biyan ₦1,000, to wannan talakan 1,000 nan zai baka, wataƙila ma da ƙyar ya sami ka ko rance ya yi. Amma idan ka je kana aiki a gidan mawadaci, idan kai aikin 1,000 nan, in lokacin tashi ya ga dama sai ɗauko 10,000 ya baka saboda karamci. To kai da kanka ka san cewa wannan abin da ya ƙara maka ba wai haƙƙinka ba ne, kawai ihsani ne da kuma falala. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayansa, idan ka yi aiki kaɗan Allah sai baka mai yawa. Shi yasa Allah ya ce wa ziduhum min fadlihi, zai ƙara musu kuma daga falalarsa bayan aikin da suka yi. Wa amman allazina stankafu wastakbaru, amma waɗanda suka yi girman kai suka ƙi su bauta wa Allah, fa yu'azzibuhum azaban aliman, Allah zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi, ba sa samun wato kuma bayan Allah a gurin su waliyan, wani majibinci, wala nasiran, ko wani mataimaki wanda zai hana a yi musu azaba. Don haka nan Allah yana jan hankalin bayi, kowa ya ƙoƙari ya zama bawan Allah na ƙwarai, sannan ya zama mai bautar Allah dan Allah, sannan kada ya girman kai, sannan kada ya nemi taimakon kowa ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم وأن تضلوا والله بكل شيء عليم. Wannan aya tana da wata fa'ida da ya kamata a ce ‘yan uwa su sani, musamman ga waɗanda suke da ‘ya'ya mata. Ita yarinya mace duk lokacin da aka ce ta isa aure, to babu abin da iyaye suke da buƙata illa su ga sun aurar da ita. Wani lokacin za ka ga yarinya ba abin da ta rasa, tana da tarbiyya, tana da kyakkyawan sura, amma sai ka ga kuma aure ya gagara. To amma kuma wani lokacin wasu ba sa rasa nasaba, suna da jinnu a tattare da su ba su sani ba, wasu kuma akwai makaru a tattare da su, wasu ma bakin mutane ne ya musu yawa ko kuma ido, to duk yana hanawa. To idan mutum ya samu kanshi a irin wannan aya, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, ita ake rubutawa kafa 1000. Idan aka rubuta kafa 1000, akwai ta ciyawa da ake ce mata biya rana. Wannan ciyawar ake samowa sai a daka. Idan aka daka wannan garin sai a zuba a cikin wannan rubutun, to sai a ba yarinya ta ringa sha tsawon sati ɗaya, tana sha tana shafe fuskarta da hannunta. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai kawo mata manemi, kuma Allah zai mata zaɓi mafi alkhairin Allah ya yarda. Namiji ma idan yana buƙata shi ma zai iya yi, dan su ma mazan wani lokacin akan samu irin haka. Allah ya ba mu dacewa. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja da dalili ya zo daga Ubangijinku. Menene hujja da dalili? Shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anzalna ilaykum nuran, sannan mun saukar zuwa gare ku haske mubinan, mabayyani, mai bayyanar da komai, shine Alqur'ani. Anan idan muka duba za mu ga nuran, Allah ya ambaci Alqur'ani a nan da sunan nuru. A wani gurin kuma Allah ya ambaci kansa, ya kira kansa da suna An-Nur. Kamar daga cikin sunayen Allah akwai An-Nur a cikin Asma'ul Husna, An-Nur Al-Hadi ko. Sannan a cikin Alqur'ani akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wato ainihin kansa da nur din, Allahu nuru samawati wal ard. Sannan akwai gurin kuma da Allah ya ambaci Alqur'ani da ainihin An-Nur, inda a cikin suratu Muhammad yake cewa wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. A ba nan wajen ba, akwai dai gurare da in ka karanta zaka ga Allah ya kira manzon Allah da suna Nur, ya kira Alqur'ani da suna Nur, ya kira musulunci da suna Nur. To don haka dukkan su gaba ɗaya annabi haske ne na Allah. Alqur'ani shi ma haske ne daga Allah wanda yake bayyana gaskiya da ƙarya, don a gane gaskiya a yi aiki da ita, a gane ƙarya a guje ta. Haka addinin musulunci shi ma haske ne. Don haka to Allah ya aiko manzon Allah, manzon Allah hujja ne daga Allah, sannan kuma ya saukan mana da Alƙur'ani wanda ya ba manzon Allah ya zo mana da shi. Fa amman lazina amanu billahi, amma waɗannan da suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, suka yi riƙo da addinin musulunci da gaske, suka yi riƙo da igiyar nan ta Allah, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhum, Allah zai sanya su a cikin rahama daga gare shi, wa fadalin da kuma falala, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, sannan zai shiryar da su zuwa gare shi, shine tafarki hanya mustaqiman madaidaiciya, shine ainihin addinin musulunci. Na haka shi yasa zaka idan kana karanta Fatiha kullum kana roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim. Kaga a nan in muka duba Allah cewa waɗanda suka yi imani da Allah sannan suka yi riƙo da addinin Allah, to Allah zai sa su a cikin rahama tasa da kuma falala, sannan kuma zai shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Kaga kenan dama suna kan tafarki madaidaici, to kuma sai suka yi riƙo da igiyar Allah da gaske. Ma'ana kada mutum ya zama ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, amma kuma yana aikata waɗansu abubuwa wanda Allah ya hana. Ana son ya zama ka yi imani da gaske, duk wani abu da ka san Allah ya hana ka hannu, abin da ka san Allah ya ce kai kana kai, to Allah sai ya tabbatar da kai akan siraɗan mustaqima ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba kuma ya zo da maganar gado. Kamar da aka sani, a farkon sura An-Nisa akwai aya da ta zo, yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn, wanda ta magana akan gado. To wannan aya ta ƙarshe sai ta kawo ƙarashen cikon magana akan maganan gado. Musamman akwai gado na kalala. In aka ce kalala, ana nufin wanda ya mutu ba shi da ‘ya'ya kuma ba shi da iyaye. Allah ce wa yastaftunaka fin nisa a wa yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala. Suna neman fatawaka ya Rasulullah a cikin sha'anin kalala. Idan haka ga amsa nan daga Allah. Allah ce kul, ka gaya musu, Allahu yuftikum fil kalala. Ni kuka tambaya, amma Allah shine zai ba ku fatawa akan kalala. Saboda annabi ɗan gatan Allah ne. Shi aka tambaya, Allah ce banni in ba su amsa ya Rasulullah. Allah ce inimr'un halaka laysa lahu waladun. Idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa ta ɓangaren uwa da uba, ko kuma ta ɓangaren wato ko shaƙiƙiya ko li'abiya ko ummiya, sai Allah ya ce falaha nisfu ma taraka, to tana da rabin abin da ya bari. Mutum ne ya mutu ba iyaye kuma ba shi da ‘ya'ya, amma yana da ‘yar uwa mace, ko da ta ɓangaren uwa da uba ko kuma ta ɓangaren uba, to sai aka ce falaha nisfu ma taraka, sai a ba ta rabin abin da ya bari. Sai aka ce wa huwa yarisuha in lam yakun laha walad. Idan ita ma mace can ce kalala, ba ta da iyaye kuma ba ta da ‘ya'ya, sai ta mutu ta bar ɗan uwanta shaƙiƙi ko ɗan uwanta li'abbi, to aka ce wa huwa yarisuha, shi ma shine zai gaje ta in lam yakun laha walad, wato idan ba ta da ainihin ɗa. Kaga ita rabi za a bata a cikin dukiya, saboda ita mace ce, ita mace ba a bata dukiya da cinye gaba ɗaya. Amma shi namiji in ya zama shi ta bari shi kaɗai, to shine zai gaje ta gaba ɗaya abin da ta mallaka. Fa in kana tasnatayn, idan kuma ƴan uwan guda biyu ne ko sama da haka, falahuma sulusani mimma taraka, to za a ba su kashi biyu daga abin da ya bari. Ma'ana mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa mata, amma ba shi da uwa, ba shi da uba, kuma ba shi da ɗa. Ƴan uwan nan mata kuma guda biyu ne ko sama da haka. To kaga idan guda ɗaya ce za a ba ta rabi. To tunda su biyu ne sai aka ce falahu sulusani, sai a kasa dukiyar kashi uku, sai a ɗauki sulusani, ma'ana kashi biyu daga cikin uku sai a ba su. Misali ya bar 900,000, to aka kasa dukiyar kashi uku, kaga kowane kashi zai kama nawa? 300,000. To sai a ɗauki 600,000, shine sulusani, kashi biyu daga cikin uku kenan, mimma taraka, daga cikin abin da ya bari. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan kuma ƴan uwa ne maza da mata, ma'ana ba mata ne kaɗai ba, nan ana maganar mata ne, za a ba su sulusani. To idan maza da mata ne, sai Allah sai falil zakari mislu hazzul unsayayn, sai a yi musu rabo, mace ɗaya a bata, wato namiji a bashi rabon mata biyu. Idan misali an ba mace ₦100,000, to shi namiji sai a bashi ₦200,000. Allah ce yubayyinu Allahu lakum wa an tadillu, Allah yana bayyanawa a gare ku shari'o'i na addinin sa dan kada ku bata. Wallahu bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Daga cikin komai shine gashin Allah yana bayyana muku abubuwan da za ku yi idan an mutu an bar dukiya. A nan za mu gane addinin musulunci babu wani abu da ya bari, domin tun daga haihuwarka har zuwa tasowarka har zuwa ka koma ga Allah, sai da addinin musulunci ya faɗi yadda za a yi da kai, saboda kada a barka da wani gibi da za ka ce ka rasa yadda za ka yi. Naka abin da ya rage mana kawai shine bin Alƙur'ani da kuma bibiyar hadisan manzon Allah wanda suka inganta, da kuma ƙoƙarin bibiyar malamai na ƙwarai Wanda su ne suka fahimci Alƙur'ani kuma suke fahimtar sunnan manzon Allah. Domin akwai wanda zai karanta Alƙur'ani amma ba zai fahimci komai ba a cikin Alƙur'anin, amma sai ya kwaɓa, ko kuma mutum ya karanta hadisin manzon Allah amma saboda ya zama malamin kansa sai ya je ta kwaɓa, kamar yadda yake faruwa yanzu. Da yawa za ka ga malaman yanzu na social media malamai ne waɗanda ba su da malamai. Mutum ne kawai ya je ya iya larabci a jami'a, kawai sai ya ɗauki littattafai ya dinga karantawa, da ya iya wani larabcin sai ya zo ya ta naɗa rawani, shi ma ya zama malami. Shi kuma ilimi daga cikin sharaɗinsa sai ka je ka koya daga wajen wani, domin za ka iya zuwa ka karanta wani abu kuma ya zama ga larabcin amma kuma baka fahimci yadda abin yake ba. Kamar yadda ya faru ga wani, ya ɗauko littafi yana karantawa, yana halin rashin lafiya, sai ya ga wani a cikin littafin an rubuta habbatus sauda dawa'un li kulli shay. Ina jin hadisi ne ma, wai habbatus sauda ma'ana wannan bakar ƙwayar, ai kowa ya san habbatus sauda, aka ce magani ce ga komai, da abin da ke damun ka kai amfani da ita to tana ba da wato ainihin waraka. To saka da ya karanta wannan, lokacin da zai karanta sai ya zama ashe akwai wani ɗan ɗigo da ya ɗiga a kusa da dawa'un li kulli shay, maganin komai ce. Naka shi kuma a lokacin ya cikin rashin lafiya, ya damu sosai, yana cikin tsanani. Ka san mara lafiya ko ya ji an ce ga maganin kaza sai ya ƙoƙari zai nema. Kamar yadda zaka ji mutane a social media suna ta bin magunguna suna ta yi, wanda kuma ba daidai ba ne. Ya kamata in ka ji magani to ka tambayi wanda ya ba da magani, kila akwai wani majamin da zai gaya maka, ba kawai ka ji abu ka ta dirka ba. Shi yasa cutuka suke ta ƙaruwa, Allah ya kiyaye. Naka sai zai nemo baƙin maciji, sai ya jika, sai da ya jiƙo sai ya sha, da ya sha sai ya mutu. To da ya mutu sai ake ta tunanin me ya kashe shi. To sai aka duba sai aka ga ai ga maciji nan a jike a cikin wani kofi. Sai aka duba ga wani littafi da ya aje a kusa da shi, ga alama a cikin littafin. Ana duba littafin sai aka ga inda aka sa alhabbatu sauda shine ya karanta shi alhayyatu sauda, saboda wani ɗigo da ya ɗiga a kusa da ba'un ɗin. Kila ma ko ƙuda ne ɗan ɗiga ya kashi a wajen. To kaga me ya kawo mishi haka? Rashin zuwa gurin malami. Shi yasa ilimi, al-ilmu fi sudurir rijal, ilimi na ƙirjin mazaje. Kakka yadda ka zama malamin kanka sai ka ɗauki littafi kai nazari kawai, a'a, ka je gurin malami ka tsuguna, ko da ka gane larabcin sai ka ce to malam na karanta na amma me ake nufi? To a nan ne ake samun ilimi. To duka Allah ya ce yana bayyana mana ne domin kada mutum ya ɓata. Wallahu bi kulli shay'in alim, hakika Allah masani ne ga dukkan komai. Allah ka ba mu dacewa. Na'am.
سورة المائدة مدنية وهي 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلي عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Suratul Ma'ida, wato wannan sura madaniya ce, an saukar da ita a Madina kamar yadda malam ya karanta ayoyinta 122, a wata ruwaya kuma da 23. Kuma wannan sura ta ƙunshi abubuwa da yawa, daga ciki akwai maganan ma'ida ɗin, wanda sunanta ɗin kenan, wanda suke addu'a Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka. Sannan wannan sura ta ja hankali akan abubuwa da dama. Da gaske Allah ya kawo hukunce-hukunce na abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wanda zai kamata a kiyaye su. Sannan Allah ya magana akan cika alƙawari a farkon ayar. Sannan Allah ya magana akan buwaya ta musulunci da kuma yanda musulmi suka zama sun samu isa, ta yanda Allah ya ce babu wani kuma tsoro wato bayan wannan isa da kuka samu. Sannan a cikin wannan sura dai Allah ya mana magana akan yadda Allah ya cika mana addini, sannan kuma ya yarda musulunci shine addini. Don haka wannan aya ko wannan sura tana da abubuwa da dama wanda idan mun zo gurin da ya kamata za a ji in Allah ya yarda. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wannan sura da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, awfu bil uqudi, ku cika da alƙawuran ku da kuka yi na ƙudire-ƙudire tsakanin ku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin alƙawarin ku shine musulunci. Duk wani alƙawari da yake an ƙudura shi ne a zuciya za a yi kaza, to wannan kai ƙoƙari ka cika shi. Kamar alƙawari da 'yan ɗariƙu suke ɗauka, ka karɓi ɗariƙa, ka yi nuzuri, ma'ana ka yi bakanci tsakaninka da Allah, har ka mutu za ka ringa istighfari da salatin annabi da haila ɗari ɗari safe da yamma, za ka yi wazifa, za ka yi zikirin juma'a. To kaga wannan wani ƙudiri ne a zuciyarka ka ƙulla alƙawari tsakaninka da Allah za ka yi. To Allah ya ce aufu bil uqud, ku cika da dukkanin wani alƙawari da kuka ɗauka wanda yake tsakaninku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka kuma ku cika da alƙawarin da kuka ɗauka tsakaninku da mutane bayin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wahillat lakum bahimatul an'am, an halatta a gare ku wato dabbobi na ni'ima, shine kamar raƙumi, kamar saniya, kamar akuya, kamar tinkiya. To duka waɗannan gaba ɗaya Allah ya halatta muku su, za ku ci, za ku yi amfani da su, komai da komai nasu halali ne. Allah ce illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta a gare ku aka ce ban da shi. Kamar da Allah ke cewa hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma zubiha ala an-nusub an tastaqsimu bil islam zalikum fisq. To wayannan kaga Allah ya riga ya warware su. Kamar da muka faɗa dama, al-asalu fi kulli shay, shi asali a cikin komai halalun halal ne, sai dai abin da Allah ya togace ce banda kaza banda kaza. Da Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum, an halatta muku dukkanin wato dabbobi na ni'ima, sai dai abin da aka karanta muku aka ce banda shi. Sai ce ghaira muhillis saidi wa antum hurum, banda kuma wanda wato ya haram muhillis saidi, abin da ya halatta na farauta, wa antum hurum, a halin kuna cikin harami. Ma'ana ko da abin halali ne, to amma sai ya zama lokacin da kuka yi harami an haramta yin farauta, lokacin da kuka shiga harami za ku je aikin hajji ko umara, to wannan abin ko da halali ne, tunda kun je kun yi farautar shi alhalin kuna cikin harami, to wannan shi ma haramun ne. Inna Allah ya kuma ma yurid, hakika Allah yana hukunci da dukkanin abin da yake nufi, yana warware muku abubuwa domin ku gane komai kuma ku kiyaye komai. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, an karanta? Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا هللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahral haram wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idza halaltum fasadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halatta wato sha'airallahi, wato alamomi na addinin Allah, ma'ana abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, to kada ku halatta su. Wala shahrul harama, shine kamar da abubuwa da Allah ya hana, kamar yin farauta lokacin da ake cikin harama, Allah ya hana wannan. To da haka kada ku ce za ku halatta shi, da sauran duk abubuwa makamantan wannan. Allah ya riga ya warware komai filla filla, dalla dalla. In kaga mutum ya shiga daji to shi ya so, amma ba abin da Allah ya bari bai mana bayani a kansa ba. Wala shahrul harama, sannan kada ku halatta yaƙi a cikin wata mai alfarma. Kamar yadda aka sani, ko a zamanin jahiliya akwai watannin da ba a yaƙi, shine irin al-muharram, irin su wato zulqa'da, zulhajji, al-muharram da kuma watan Rajab. To Allah ya ce kada ku halatta yaƙi a cikin wannan watanni masu alfarma. Wala hadaya wala qala'ida, da kuma hadaya da ake bayarwa lokacin da ake aikin haji, ku je ku bijiran musu dan ɓanna, ko kuma alƙala'ida, abubuwan da aka ware ake rataya su a jikin bishiyoyi na harami don a samu aminci da su, ko a je a ɗaura bishiya sai wani ya je ya bujiro musu ya ƙwace ko ya sace ko ya gudu da shi. To duka wannan abubuwa ne shine sha'airar lahi ɗin. Kada ya zama an halatta abin da Allah ya haramta. A taƙaice abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, kada ku halatta abin da Allah ya haramta. Wala amin albaitar harama, sannan kada ku halatta wato mutane da suke sun nufi ɗaki mai alfarma wanda suke cikin aminci, domin duk wanda ya shiga cikin aminci na Ka'aba ko kuma cikin harami na Makka ya tsira. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bakata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan harami in aka shiga, wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga cikin shi ya zama amintacce. To kada wato masu zuwa ziyara ko masu aikin haji ko masu umara wanda suka zo a cikin aminci don su je su yi umara ko su yi aikin haji, to kada ku je ku yaƙe su. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, saboda sun tafi ne suna neman falala da ubangijin su da kuma neman yardar Allah. A nan falala da ake nufi shine kasuwanci. Da yawa mutum zai tafi aikin haji amma sai ya ɗebi kayayyakin siye da siyarwa, yana can yana aikin ibada shi kuma sannan yana kasuwanci. Wannan abu ne wanda Allah ya halatta. Shi yasa Allah ya yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. To a baya ana samun yan fashi da makami wanda suke tara hanyoyin da suka san alhazai suna wucewa, wanda a dalilin haka ne ma zaka ji ana cewa wane madugu, wane madugu. To wannan madugun mafi yawanci mutane ne wanda suke ƙarfafa, wanda kuma suke sun san hanya, wanda kuma suke sun iya yaƙi, suna da bayi ko kuma jarumai da suke tattare da su. To in za a tafi aikin hajji, to wannan madugun shine zai jagoranci ya tafi, ta yadda ko da an haɗu da 'yan fashi ko barayi to za a buga da su a gama da su. To shi Allah ce to kada ku zama masu yin ɓanna wanda za ku ringa tare alhazai kuna ƙwace dukiyarsu, alhalin su sun tafi ne domin neman wato falala ta Allah da kuma yardar Allah, suna zuwa su yi aikin haji. Allah ce wa za halaltum fasta, amma idan kun gama aikin haji, kun sauke faralinku ko umararku, kun warware haraminku gaba ɗaya kun gama, tunda a can baya an ce la tuhillu sha'airar lahi, kada ya zama kun halatta abubuwan da Allah ya tsara muku na cewa abu kaza haramun ne. Daga ciki shine kada kun yi harama ta aikin haji ko umara, ku ga abun farauta ku je ku yi farautar shi. To idan kun gama aikin haji a nan sai ce wai za halaltum, in kun gama warwarewa daga haramin ku gaba ɗaya daga aikin hajin ku, fasadu, to sai ku je ku ci gaba da yin farautar ku. A nan shine malaman usul suke cewa wannan kaga umarni ne. Da abin da kaji Allah tabaraka ta'ala ya umarni a cikin Alqur'ani, to abu ne wanda yake na wajibi. Duk umarni a cikin Alqur'ani idan Allah ya ce ku yi kaza, misali aqimus salata, atuz zakata, duka wannan to wajibi ne, duk abin da Allah ya ce sai ka yi. Amma wannan gashi umarni ne, fasdadu, idan kun warware haramun ku to ku je ku yi farauta.
To anan sai a ce kenan dole duk wanda ya warware harami sai ya je ya farauta? A'a. To wannan shi abin da ake yana cikin abin da yake mubahi na halal. Kamar da aka sani, akwai abin da yake na haram, akwai abin da yake na halali, akwai makaruhi, abubuwan dai guda biyar da malaman usul suka fitar. Wannan halacci ne, ba wai dole ne in ka gama aikin hajji ko ka gama umara sai ka je ka yi farauta ba. Amma ana nuna maka halaccin yin farauta bayan ka gama aikin hajjinka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada ƙiyayyarku da wasu mutane da jin haushinku da su ya zama wato an saddu kuma anil masjid harami an ta'atadu, saboda sun toshe ku daga barin shiga masallaci mai alfarma ku je ku yi musu ta'addanci. Domin akwai wanda sun yi ta'addanci, sun hana musulmi abubuwa da yawa, wanda kuma daga baya musulunci ya samu izza da buwaya aka shigo. To kada jin haushinku da kuke musu a baya sun hana ku shiga harami, ko sun yaƙe ku, ko sun ci mutuncinku, ko kuma alhalin kuna cikin harami ku ce ko kuma za ku yi ta'addanci, ku bi ta kansu ko ku ƙetare iyaka a cikin Allah ce, to kada ku yi haka. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya a bisa aikin alkhairi, abin da aka umarce ku da shi, wat taqwa, da kuma aiki na tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku taimaki junanku akan wannan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan saɓan Allah da kuma shishigi da ƙetare iyaka da ta'addanci da kuma ƙetare iyakokin Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa inna Allah shadidul iqab, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne, mai tsananin azaba ne ga dukkanin waɗanda ainihin suka saba mishi. Wannan idan muka duba wannan ayoyi suna nuna mana abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan suna nuna mana yanda mutum zai ƙoƙari ya kiyaye addininsa, ya kiyaye imaninsa, sannan ya kiyaye duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin hana. Sannan kuma a ƙarshe Allah ya mana umarni na taimakekeniya akan wato ta'awanu alal birri wat taqwa, akan aikin alkhairi da tsoron Allah. Wanda wannan da a ce za a buɗa shi, to ya isa dukkaninmu mu zauna lafiya da juna, sannan mai rayuwa mai albarka, mai rayuwa mai daɗi. Misali yanzu sai mu ƙaddara a wannan unguwa ko wannan gari muna da mutane magidanta, misali mutum 500. To da za a iya sai a ce to waye mai shugaba? Sai a ce ai mai gari shine shugaba. To sai a samu mai gari. Mai gari, muna son kai mana wani tsari. Tsarin da muke so shine wannan mutum 500 ɗin abu gida gida, kowa a ɗauki sunan shi ko a bugo wani fom a ba kowa ya cike, a kafa dokoki ya sa kowa ya sa hannu. Abin da ake buƙata shine kowa ya yadda cewa duk wata ga wani akawun namba an bayar, duk wata za ka sa ₦500, amma 500 ɗin za ka sa ta ne saboda Allah, ba za ka sa ta ba ne a dashi don kai ka amfana, a za ka sa don Allah, don kowaye ma zai iya amfana. In ta kama kai ɗin ma za ka iya amfana. Idan aka yi wannan, a ce misali an samu mutum 500, to kaga 500 biyar so 100 an samu 50,000. Idan aka samu 50,000 so biyar an samu 250,000. Idan aka ce an samu wata 10, 250,000 so 10 an samu nawa? 2,500,000. Kun ga a shekara kuɗin da za a samu yana da yawa. To sai a ce wannan kuɗin suna nan ajiye, a ringa duba su waye masu rauni a cikin al'umma. Wani jari yake so, wani kuma a'a maraya ne, an mutu an bashi, makaranta ta gagara. Da yawa yaran fa da sun lalace, sun zama 'yan shaye-shaye, sun zama 'yan daba, sun addabi mutane. Wallahi wasu in ka bi diddigi za ka samu wasu marayu ne, an mutu an bar su iyayensu mata. Ita ko iyaye mata ba kowace mace ce za ta iya jajircewa akan tarbiyyar yara ba. Sannan Allah ya jarabce mu yanzu da kuma rashin zumunci. Me rashin zumunci? Yanzu in ka ga maraya ana rubin ɗaukar shi a rene shi, an bi mashi wani abu ne, za ga har rububi ake. Amma idan ya zama maraya an mutu ba a bar mashi komai ba, to ƴan uwa abokan arziki kowa gudun shi suke yi. A ƙarshe wanda zai iya riƙe shi ne uwar da ta zama wajibi a kan shi. Ita kuma uwa tana da rauni dan mace ce. Saboda ita uwa mace, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya tsara wa mata a kula da su tun daga haihuwarsu har mutuwarsu.
Amma Allah bai hana musu nemi kuɗi ba. To idan ya zama an bawa mace ɗa, to sai ga ta shiga wani hali, ta firgice, ƙarshe yaron su ma ya shiga wani hali, sai dai Allah ya kiyaye. To da ce za a ringa wannan ta'awun alal birri wat taqwa din, wallahi azim za mu magance matsaloli da yawa. Kai hatta kuka da ake gwamnati ta ƙi yin kaza, ta ƙi mana kwatoci, ta ƙi kawo mana wuta, ta ƙi mana kaza, to sai mu wa kanmu da kanmu. Ƙasashe da yawa da aka ci gaba haka suke, ba sa sauraron gwamnati, musamman irin namu na yanzu wanda 'yan siyasa mafi yawanci za ka ga ayyukan da suke yi sun fi yin ayyukan da su suke so, ba ayyukan da mu muke so mu da muka zaɓe su ba. In ba haka ba, ya za ka je kana gina gadar sama bayan ga ƙananan tituna a unguwanni wanda suka fi wannan muhimmanci, wanda gada ɗaya sai ta lashe kuɗin da za a yi titi guda 10 ko 20? To kaga da a ce suna yin abin da mutane suke so ne, ba za su je suna wancan ayyukan ba. To da za mu dunkule mu taimaki kanmu, to da an gama. Kuma da a ce za mu dunkule ɗin ma mu tinkari gwamnatin, muna da kafitar a hannunmu, sai ta fi sauraron mu. Da haka wanda yana ba da shawara ne 'yan uwa da kowane jama'a da kowane unguwa, wannan abu ne wanda yake mai kyau. In muka tsaya muka duba 'yan uwanmu wayanda suke ma ba addinin mu ɗaya ba, abin da suke yi kenan. A coci cocin su suna da asusu da suke ajewa, wanda zaka samu suna yin abubuwa na ban mamaki da wani abin da suke tarawa. Amma mu ba ma iya yi. Wanda kuma da za mu iya ɗan abu ɗan kaɗan ne sai ga an samu abin da mai yawa. Yanzu masallacin juma'a za a tashi ga malam ladan nan a zagaya da abin neman taimako, masallacin juma'a sama da mutum 1000, amma an gama aka lissafa ga man basirin nan sai ka zance an samu nawa? Eh? A 1,500, sama da mutum 1000. To kaga da a ce za a sa naira 50 50 kawai, mutum nawa za a samu? Da za a kafa doka a ce duk wanda zai zo masallaci ya sa naira 50, sannan kuma a sa tsaro mai kyau akan kuɗin, saboda shi wani lokacin sai a tara ɗin, amma an ba a samu amana ba nan ma sai a samu matsala. Duk shi yake discouraging ɗin mutane. To haka ƴan uwa, wannan abu ne wanda yake ya kamata a ce ma'auna zamanin manzon Allah sallama, da haka manzon Allah ya gagaru kowa. Sahabbai na manzon Allah idan ɗaya yana da kuɗi to kowa ji yake yana da shi. Idan ɗaya ya shiga matsala to sai an taru an magance wannan matsala. Amma mu yanzu fa kowa sai ya tashi ta fushe shi. To shi Allah ce ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya a bisa yin alkhairi da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ku yi taimakekeniya akan saban Allah da yin shishigi da ta'addanci a cikin mutane. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.